Samima, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Mahaifiyarmu ba ta yi min faɗa, dukkan abin da nake so shi nake. Gashi Allah ya yi ni da rawar kai kuma da farin jinin mutane. Sanadiyyar rashin mutuncin da nake yi a gari ina jawo musu abin magana yasa suke yi min horo mai tsanani. Amma duk a banza, ina warkewa zan koma. Haushinsu nake ji kamar na kashe su. Ina so na ga suna bani kuɗi sosai amma babu wanda yake bani komai. Don haka, ni koma menene zan yi, idan ta kama ma ku ce sace ni kuka yi. Suna da kuɗi sosai, kuma na san su Abba za su tashi hankalinsu har sai an ba da kuɗin. Ni ma sai ku ɗan bani na yi harkata. To na ji labarinki, sai dai ban ɗauko ki don na yi kuɗi da ke ba. Na ɗauko ki ne don na sa yayanki ya yi min signing akan wata fefa game da wani aiki na. Batun kuɗi kuma za ki iya yi da kanki. Sai dai abu ɗaya zan yi miki. Na yi niyyar ɗan taɓa lafiyarki don ya san da gaske nake. Amma tun da na ga ke ma da hannunmu ce, za ki iya yin pretending a matsayin mun dake ki, saboda abin ya tafi miki a sauƙi. To shikenan, na ji shugaba. Amma ina so na zauna a cikin ƙungiyar nan, saboda ni ma na yi zama a cikin 'yan daba a unguwarmu. Ah, ban karɓe ki ba. Baki cika abin da nake buƙata ga 'yan ƙungiyata ba. Saboda ke kina da yadda za ki yi, wato bin maganar yayyinki. Amma idan har kika karɓo saka hannunsu a fefa, to wato sun amince, to zan karɓe ki. Yanzu zan kira, sai ki canza murya kamar irin na dake ki. Za mu fara buga wasa da yayanki tunda na ji shi ma ɗan taurin kai ne. Bayan wasu mintuna kuwa, mai kwalliya ya zo inda Surayya ta zauna aka gama ƙirƙiro ciwo kala-kala a jikinta. Kai ka ce dama ciwon gaske ne. Lesson na diramar da za a yi aka fara bata kafin lokacin action ɗin ya fara. A can gida kuwa, su Mahmud in hankalinsa ya yi dubu to ya tashi, saboda ɓatan layar zanar da Surayya ta yi tun shekaran jiya, babu kuma labarinta ko kaɗan. Tun abin suna zaton ƙarami ne har ya zama babba, kuma shi kaɗai ne babba wanda yake garin. Sauran dukansu suna garin aikinsu. Ƙarin abun ma kuma, mahaifiyarsu da ko abinci ta ƙi ci sosai, dole sai an kawo mata 'yarta. Yanzun haka yana tsaye a cikin gidansa, ita ma matarsa tana ta nata ƙorafin na kuɗin anko ne. Ya ga kiran waya. Da ba zai ɗauka ba, saboda baƙuwar lamba ce, kuma layinsa na gida aka kira ba na aiki ba. Amma duba da yanayin aikinsu, ga kuma dama ƙanwarsa wanda yake ji kamar ya hura wuta ya saka ta ita ma ta ɓata. Salam, wa ke magana? Muryar wanda ya ji ne ya sa shi sauke wayar na 'yan sakanni. Sai da ya ɗan washe da mamakin kafin ya mayar da wayar kan kunnensa. Eh, ni ne. Kina magana da Mahmud ne. Dama na san da shi nake magana ai. Ba sai na yi maka bayanin waye yake magana ba. Don daga yanda ka sauke waya na wani ƙanƙanin lokaci na san ka gane ni. Dama na kira na faɗa maka ne cewa ƙanwarka da kuke ta wahalar nema tana wajena tun shekaran jiya. Idan kuma ta cika adadin da nake jira ban ji kayi abin da nake so ba, to har Iman ‘yarsa da kuma uwarta zan haɗa na yi gaba da su. Sai ka zaɓa, ko su ko kuma takardar wajenka. Komawa ya yi gunki kafin ya saita saboda yanayin maganarta. Uhum, na ce ba, amma ta ya zan san? Kar ka damu, ga bidiyon ta nan yana shigo maka. Gobe nake son ka yi signing ɗin, saboda a kai ta wajen manya da wuri. Mu kwan lafiya, a ci gaba da rarrashin tsohuwa. Sauke wayar ta yi tana kallon Surayya wanda ta daina kukan ƙarya da rausaya jiki lokacin da aka ɗauki kyamarar daga kanta. Sai dai kuma akwai alamar bata ji daɗin maganar da aka yi ba, saboda ta so a tambayi kuɗin masu yawa Ko ta samu kasonta. Amma ji yadda aka tsaya akan wata fefa ta banza. Cinno baki ta yi tana kumbura fuska, ita a dole ga sakarya. Tsawa Samima ta raka mata, duk da ba wani finta ta yi da yawa a haife ba, amma yanda take yi kai ka ce ita ta haife ta. Ba na shan shashanci. Na riga na faɗa miki abin da nake da buƙata, kar ki sa na yi magana biyu. Ko don kin ga ina miki wasa ne? To wallahi sa'a kika ci. Don ko shi yayan naki ba na son saka shi dole ta wata hanyar ne, da tuni an wuce wajen. Ki shirya, gobe wataƙila za ki koma gida, don na san zai yi siginin ko daga jin yanayinsa. Amma na ce miki ina son shiga ƙungiyar nan fa. Sai kin kawo saka hannun yayanki ko iyayenki. Idan ba haka ba, kar ki bari mu sake haɗuwa da ke, ba za ki ji da daɗi ba kwata-kwata. Tana fita daga gidan horon bata zarce ko ina ba sai kulob. Don yau yanda yayan nan nata ya ɓata mata rai, tana jin ba daidai ba. Idan ba shaye-shaye ta yi na fitar hankali ba, to akwai matsala babba. Don shaiɗanun kanta babu abin da suke buƙata sai jinin wanda ya ɓata mata rai a lokacin. Sai dai idan har ba babban kuskure mutum ya yi ba, to ba ta yi masa irin wannan hukuncin. A tebul ɗin da yake ƙarshen kulob ɗin ta zauna ta yi shiru kamar mai nazari. Muryar wani gaye ta ji yana yi mata magana, amma ko ɗaga kai bata yi ba, har ya gaji ya zauna don kansa. Mai kawo oda ce ta zo da book a hannunta. Tambayar Samima ta shiga yi akan me take so. Ita dai bata kalle shi ba, sai nunawa da ta yi da hannunta akan abin da take so. Da yake ta san me Samima ta ce, wucewa kawai ta yi domin isar da buƙatar customers ɗinsu. ‘Yan mata, ina ta magana amma baki ce komai ba. Gashi da alama kina cikin damuwa. Ko za mu yi ɗan dance ne? Ina ganin za ki ji kin ɗan sako. Ko kuma bari na yi mana odar wata zazzafar giya yanzu, za ki ji kin daina jin abin da kike ji. Har ya yi surutunsa ya gama, Samima bata ɗago ta kalle shi ba. Sai ma wasa da farcen hannunta na dama da take yi. Abin ne kamar ya fara isarsa, hakan ya sa ya ci gaba da magana. Babe, baki ce komai ba. Bai kamata ki dinga jin haushi ba da irin wannan kyawun naki. Ya kamata ki ji daɗin rayuwarki, gashi kuma. Kai baƙo ne a cikin garin nan? Eh, na zo wani aiki ne. Me yasa kika tambaya? Saboda na san da ka san ni ba za ka zauna a nan ba. Don haka ka ɓace ka bani waje tun ban huce a kanka ba, gaye. Amma babe, hakan bai miki kyau ba sam. Sunana Tukur, ana ce min TK. Ke ya sunanki? Dama ni na tambaye ka sunanka ne? Bare ka faɗa min ko kuma na faɗa maka nawa sunan? Suna cikin hakan ne matar ta dawo da wata 'yar ƙaramar kwalba an nannaɗe samanta da leda. Sai kuma murɗaɗɗiyar wiwi, su ma kusan 10 akan wani plate. Tun kafin ta ijiye TK yake mamakin wane ne yake shan irin wannan giyar mai ƙarfi a nan garin. Sai da ya ga an ijiye a gaban Samima kafin hankalinsa ya koma kansa duka. 'Yar ƙaramar kwalba ce, amma babu wanda zai iya shan ta haka ba tare da ya sirka ba. Idan kuwa ba haka ba, mutum zai iya shiga goma ko kuma ya yi aƙalla sati ɗaya bai tashi ba idan ya yi sa'a. Mantawa ta yi da wani jarababbe a gefenta, sai ma buɗe kwalbar da ta yi tana zubawa a cikin bakinta har zuwa maƙogwaronta. Shi kuwa gogon, kamar talabishin haka ta koma masa. Ko a bai sake cewa ba har ta sauke kwalbar ta kuma ɗauki gwaggwaron na wiwi ɗin tana ƙyasta masa lighter. Busawa take hankali kwance. Sai dai duk wanda yake kallon idonta ya san akwai sauran baƙin ciki a cikinsa. Sun daɗe wajen a zaune, har sannan bai gaji ya tafi ba. Sai ma kallonta da yake ta yi har ta kusa tashi da wiwin ita ma. Lokacin dare ya yi sosai, don aƙalla 12 za ta kusa gotawa. Tashi ya yi ya bar wajen, ko sallama bai mata ba. Ita ma kuwa bata kula shi ba.
Har ya fita a cikin kulob ɗin ma mamakin ganin ko layi bata fara ba, bare kuma bacci ya ɗauke ta na giyar. Samima bata tashi daga kujerar da take ba har sai da ta ga babu alamar wiwin ta gama da su tukunna. Fitowa ta yi ta nufi motar ta tana wani rausaya, idonta har wani canza kala yake yi. Figar motar ta yi, duk da dare ne, amma hakan bai hana ta fara rage haushinta akan motar ba. Wata kwana ta yi ta shiga layin gidan nasu, babu kowa sai filin wajen. A gefen motar Samir ta faka motar kafin ta fito tare da rufe ta. Har ta kusa shiga cikin gidan, sai kuma ta ji kamar alamun mutum a bayanta. Tsayawa ta yi domin jin menene zai faru. Gyaran muryarsa ta ji, amma duk da haka bata juyo ba. Shi ma kuma bai zo gabanta ba ɗin. Duk da ya san ta gane waye yake bayan nata. Daga ina kike da wannan daren? Wanda in namiji ne ma yanzu ya koma gida. Tun ɗazu kowa ya shiga gida har mazan, amma ke sai yanzu zaki dawo? Juyowa ta yi suna kallon kallo ita da shi, babu alamar maganar da ya yi mata ta shige ta. Sai ma haushi da maganar ta sa ta yi mata. Daga kulob nake. Shi yasa ka ga na yi dare, ko kana da business akan hakan ne? Har yanzu sai wani ya faɗa min abin da zan yi? Abin da na ga dama nake yi, sannan ba na son wani ya dinga shiga lamarina. Lokacin da wasu za su faɗa min me zan yi ya wuce, yanzu ni ce da alhakin jan ragamar rayuwata, saboda ni kaɗai na san yadda nake fiye da kowa. Duk da ƙaramar riga ce a jikinsa, amma kana ganin yadda tsokar jikinsa ta murɗe saboda maganar da Samima take yi masa. Cikin zafin nama kuwa ya sake kifa mata wani marin har sai da ta yi baya, amma ta turje da ƙafafunta. Ke wace irin yarinya ce? Har ana ce miki daga ina kike kina cewa wai daga kulob kike? Gani kike abin da kike na arziki ne ko kuma rashin hankali? Da kike cewa kina da hankali, to ko dabba ba zai yi abin da kike yi ba. Sannan na sake ganin kina mayar min magana son ranki tana fitowa daga bakinki kina faɗa min. Idan baki yi wasa ba sai na karya ki a gidan nan kafin na tafi, shashasha kawai. Sai da ta bari ya gama faɗar duk abin da yake bakinsa kafin ta ɗago da idanuwanta wanda farin cikin idon ya koma jawur kamar garwashin wuta. Sai da ta cije bakinta har fatar bakinta tana fashewa saboda baƙin cikin da yake cikin ranta kafin ta ce, Samir, Samir, Samir. Idan har san kana so ka ci gaba da tunanina a matsayin ƙanwarka da kake da ita guda ɗaya a cikin ƙaunar rai, to ka daina shiga rayuwata. Bare har hannunka ya sake taɓa fuskata. Ka yi na farko ɗazu, yanzu ka yi na biyu, to kar ka sake na uku. Saboda hukuncin da zai biyo baya ba zai yi wa kaf 'yan gidan gandu daɗi ba. Har Umma da take makwancinta ba za ta yafe min ba. Don haka, tun ina iya riƙe kaina, duk da hakan yana cutar da ni, to kar ka ƙara. Ka ci albarkacin Umma, don haka kar ka sake shiga sabgata, na faɗa maka. Ka ɗauki matarka ku tafi, kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan gargaɗi ne, idan ka ji da kyau, idan kuma ba haka ba. Dunƙule hannuwanta ta yi, jikinta har rawa yake yi, ta shige cikin gidan ta bar shi a waje yana wasuwasin abin da ta yi. Gogar kuwa tana zuwa ruwa ta ɗiba ta fara tultulawa a cikin bakinta tana jijjiga kai. Sai da ta gama ta faɗa kan gado tana rintsa ido da ƙarfi. Da haka can wani lokaci bacci ya ɗauke ta mai nauyi sosai. Kallonta take a wata duniya daban mai duhu. Sai dai daga ganin idonta dama ta saba zuwa wajen, ba yau ne na farko ba. Kayan jikinta ta kalla jawur da su. Sai da ta ɗaga ido ta ga su ma wanda suke wajen haka kayansu yake. Sai dai ita nata an yi masa hoton wani ƙaton tutu a tsakiyar rigar irin na jikin kayan shugaban da yake kan kujerar. Koyaushe cikin saɓa doka kike. Babu wani ruhi daga cikinmu da yake saɓa doka sai ke. Kuma ke kaɗai ce a tarihinmu kike saɓa dokar shugaba, amma yake ƙyale ki. Don haka ki shiga hankalinki.
Idan na ƙi fa? Wai meye haɗina da ku ne wai? Akan uban me zan dinga bin umarnin naku? Shi ɗin yayana ne. Burin ku shine ku saka ni kashe duk wanda ya ɓata min rai, ciki har da ahalina? To kun makara, don yanzu na koyi control ɗin hankalina. Ba kamar shekarun baya na lokacin ina Brazil ba. Sannan ai ban ce ina cikin ku ba ai. Tana gama faɗin hakan ta kama rigar da take jikinta da ƙarfi ta cire ta. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci hankalinta ya koma iya cikin bacci kawai. Da haka baccin gaske ya ɗauke ta bayan ta bar wajen nasu. Kwana Samir yayi yana tunanin yadda Samima ta yi masa magana. Abin haushi ya bashi, ganin yadda take ta Abin haushi ya bashi, ganin yadda take taka kowa son ranta. Tun kafin kowa ya tashi Salima ta tashi ta gyara ɗanta saboda tafiya. Don ita gidan ya ishe ta, musamman Samima da tsoronta take yi yanzu. Tun sanda aka yi diramar mota a gabanta. Kuma ta ɗau ƙudurin babu ita ba garin Zaria har abada. Musamman wannan yankin nasu da babu komai sai 'yan daba. Ta tashi a cikin sojoji, amma bata tashi a cikin mutanen da babu wanda yake ganin mutuncin na gaba da shi ba. Shi ma Samir bayan ya karya fitowa yayi suka gama sallama da mutanen gidan ya kama hanya. Gogar kuwa sai wajen bayan azahar kafin ta tashi tana mutsutsuka ido. Haɗa ido suka yi da karenta yana sakin baki. Hannu ta miƙa masa ya zo yana shinshinarta. Oh, ba ku ci abinci ba ne? Bari na tashi, dama akwai wajen da zan je na manta kwata-kwata. Saukowa ta yi ta fito daga ɗakin tana hamma da kuma miƙa. Da Baba Umaru suka haɗu a tsakar gidan, ya dawo daga gona. Kallonta ya yi tare da jijjiga kai, ko gaishe shi bata yi ba kuwa ta yi hanyar banɗaki. Don dama idan ba 'yan arzikin ne ke a kai ba, ko gaisuwa ba ta haɗa su da 'yan gidan. Ke Samima, kun yi sallama da yayanki ne? A'a. Ya tafi ɗazu da hantsi, kuma ba ku yi sallama ba? Sallama kuma? Sai ka ce wasu yara? Ya fi masa ma, don wallahi da ya ga yadda ake iya shege. Kuma hankalinku ya kwanta. Tabɗi, lallai yarinyar nan. Yanzu ɗan uwan naki, ki shekara da shekaru baki gansa ba, sai da ya tafi ba ku yi sallama ba. Shi ne kike cewa ya fi hakan? Baba, ba za ka gane ba ne, a bar zancen kawai. Shiryawa ta yi cikin atamfa, an yi mata ɗinkin simple doguwar riga, sai ɗaurin ture ka ga tsiya da kuma gyalen rigar a kafaɗarta. Ta yi kyau sosai, don ba ƙaramar kyakkyawa ba ce. Kyan ɗan maciji ba? Kuma ta fi saka abaya ko kuma riga da wando. Haka in bata ga dama ba, sai ta yi sati bata ɗaura ɗankwali ba, sai gyara gashi kawai take yi ta ture shi. Hanyar waje ta yi, su Bingu suna biye da ita a baya. Kicibis suka yi da Manjo yana shigowa. Ya saka wata babbar riga wanda ta kusa ta yadi 10. A ina ya samo ta oho? Don dama Manjo ba dai shigar hauka ba. Taba ce a hannunsa tana hayaƙi, ga kuma wani kwalli da ya sha kamar ɗan farauta. Yauwa, ke dama ina neman ki, za mu yi wata magana. Wace maganar? Ka bari sai na dawo, akwai wani abu da zan yi yanzu. Ke ni zaki ce zaki yi wani abu? Maganar mahimmanci gare ta. Ni ma nake tafe da ita. Har za ta yi magana sai kuma ta gyara tsayuwa tare da cewa, ina jin ka, menene? Eh, yauwa, zancen soyayyar ki ke da Sulamaye. Ina ga maganar za ta fi ƙarfi tunda ni yayanki na shiga ciki. Yanzu haka na ce ya bani sadakinki 30,000 kuma ya bani, duk da ma na ɗan ci 5,000 a ciki. Kin san sha'anin riƙe kuɗi abinka da mutum mai ɗan uzuri. Ha ha ha, amma tunda na ga yana son ki sosai, na san zai ƙaro cikon kuɗin. Kai, dole ma ya ce yana son ki, duk da irin tantirancin da kike yi. Akwai kyau ne musamman idan kika ɗau wanka. To yanzu dai ka gama magana? Mai mahimmancin ko kuma da saura har yanzu? Ke kina raina ni fa. Dama sanda na dawo kudu Kulu ta ce min kin mata rashin kunya, ƙyale ki kawai na yi saboda Sule abokina yana son ki. Allah ko? Haka aka yi kenan. Duk zancen nan ka bar su, idan na dawo sai mu yi shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance.